Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Gaban kowane mako ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a. Hajiya Badi'a?
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum.
To 'yan uwana mata, ya muka same ku da ma mazan gaba ɗaya, kuma da fatan an yi sallah lafiya, da fatan an yi sallah cikin farin ciki, cikin jin daɗi, cikin nishaɗi. Ubangiji Allah ya maimaita mana. Da fatan kuma an ɗauki nasiha da muka bayar akan ka a damu da dukkan yanayin da rayuwa ta zo maka, ko in ce ta zo miki, ta zo wa mijinki lokacin sallah. Da fatan ba a tada hankula ba, wanda ma bai samu damar yin layya ba, da fatan ya haƙura ya gode wa Allah da Allah ya nuna masa ya ga lokacin da rai da lafiya. Muna addu'a Ubangiji Allah ka maimaita mana.
Amin.
Allah ka ba mu albarkacin watan, ko kuma in ce Allah ka ba mu albarkacin ranar Arfa ɗin da aka yi da addu'a ai da wannan
azumin da muka yi ko?
Allah ka ba mu albarkacin ranar Arfa da aka yi, kuma Ubangiji an janjo sabo a tugoge wannan. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar. Hajiya Badi'a?
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To yan uwana mata, ya muka same ku da kuma su ma mazan gaba ɗaya, da fatan mun same ku lafiya, da fatan kuma an yi bikin sallah lafiya, da fatan kuma an yi amfani da nasiha da muka faɗa ta cewar a yi haƙuri dukkan yanayin da ya zo maka, ko in ce ya zo wa mijinki, da fatan an yi haƙuri, an kau da kai, an rungumi ƙaddara, an bar wa Allah ikonsa. Da dama haka yanayin rayuwa yake, idan kai ne yau ba kai ne gobe ba. Muna fatan Allah ya maimaita mana, ya sa mu ga tabaɗin baɗaɗa da rai da lafiya. Ubangiji Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. To yan uwana mata, ga ni gare ku, ko da yake yau magana ta maza ce, na zo gare ku maza, da fatan kowanne zai matso kusa da akwatin rediyonsa, maza da matan duk ku saurare mu ku ji, kuma abin da muka faɗa daidai Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan da mu da ku baki ɗaya. Wurin da muka yi kuskure muna fatan Allah ya gafarta mana. Allah ka samu dace. Da Allah duk mai son maimaicin wani abu ko kuma mai tambaya akan wani abu ya ringa yin rikodin, kar sai mun gama a yi ta waya ana cewa tambaya ko ba a gane ba ko wannan ko kuma me aka ce. Rikodin ɗin yana da matuƙar amfani, shi yasa ma yanzu farkon fara shirin wanda ya manta bai danna ba na faɗa a danna rikoda sai a ɗauki duka abin da muka ce. Idan ma mun gama kana cewa kamar ta ce a haɗa kaza ko kamar ta ce a yi kaza, so idan ka manta dama gashi ne sai ka kunna ka ji abinka. Abubuwan ne da yawa, akwai uzurrurruka, ba zai yi a ce kowa zai iya kira ya ce a maimaita mar abu a maimaita ba. Shi yasa ma na yi kansilin ɗin maimaita abu, in dai na faɗa na faɗa kenan. Allah ya samu dace. To yan wana mata, ya ruwa, ya hidimar iyali, aka ji da haƙuri da masu gidan, haka kuma mazan ya hidimar iyali. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Hidima da kuke mana da kula da mu da kuke, Ubangiji Allah ya biya ku da alheri, ya biya muku bukatunku, duk abin da kuke so Allah ya baku. Domin duk mutumin da yake hidimta iyalinsa kamar yadda muka faɗa a baya, to na san ba zai taɓa da na sani ba, kuma buɗi za a ci gaba da ganinsa. Wanda kuma ba shi da shi Allah ya bashi yanda zai yi, Allah ya buɗa masa. Dan na san akwai mazan da yawa yawan da suke da hali, suke da iko, suke da so a zuciyarsu, suna son su yin, amma kuma babin ce ta sa ba su yin ba. To duk mai wannan niyya a zuciyarsa, Ubangiji Allah ya kawo masa yanda zai yin, ya samu kuma ya kyautata wa iyalin nasa. Da fatan Allah zai mana maganin duk abin da yake damu baki ɗaya, biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ya ba mu ikon kyautata wa juna, wato ma'aurata. Matan su kyautata mazajen, mazajen ma Allah ya ba su ikon da su kula da mu, za su ci gaba da kula da mu da riƙe amanar mu da kyautata mana. To wannan satin na ɗauko ko da kafin mi bari mu ɗan yi wannan nasihar ga maza, shi sa na ce yau maza ranar ta ku ce gaba ɗaya shirin ma ina jin akan ku ne. Abubuwa ne kullun yin su ake, amma idan wani abin ya bullo, ya fara bullowa, ko ka ringa jin ana faɗan matsala, a ce wannan a ce wannan, sai ka kawo ma ba a taɓa faɗakarwa ba. Inda wani lokacin kuma za ku ta jin san barkar ta yawa kuma mazan ake yi wa. To ga wannan nasiha. Zaman aure, kyautatawa mataye a gidan aure. Kamar yadda bayani ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya a riƙe mata hannu biyu cikin tausayawa da mutuntawa. Haka kuma a waɗansu hadisan ya yi nasihohi daban-daban A inda ya gargaɗi magidanta akan kula da haƙoƙin mata saboda rauninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mafificin ku shine wanda ya fi kyautata wa iyalinsa, ni kuwa duk na fi ku kyautata wa iyalina. Duk abin da ake kira kyau, kyautatawa da nau'o'insa ya shiga cikin wannan. Lalle ne mutum ya ba wa iyalinsa abinci mai daɗi kuma wadatacce. Ba daidai ba ne mutum ya je waje, ba daidai ba ne mutum ya je waje, wato hotel, wani wurin cin abinci, ya ci abinci mai kyau a gida, kuma ya bar iyalinsa da abinci mara daɗi. Da kuma sannan watakila abin da zai ba su shi kansa ba zai iya ci ba. Haka kuma idan mutum yana da mata fiye da ɗaya, to dole ne ya zama mai adalci a tsakaninsu. Kada ya fifita da soyayya ta zahiri ko kyautar ranar kwana, ko abin da ake nufi kyautar ranar kwana, ran kwana wannan ka ɗauka ka ba wannan. Ko ya dinga nuna bambanci a tsakanin 'ya'yansu, duk wannan bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da yake da mata biyu sai ya fi karkata zuwa ɗayansu, to zai tashi ranar kiyama da ɓarin jikinsa a shanye. Amma a wannan zamanin wasu mazajen sun mayar da matansu na aure kamar bayinsu. Komai suka yi na kuskure sai a hausu da faɗa. Kai, waɗansu mazan ma har da zagi. Mijin da yake dukan matarsa kuwa, ai ni ban ma ɗauke shi mai hankali ba, tunda har Ubangiji ya ce abin kunya ne ga mutum bayan ya sadu da mace kuma rabuwa ta zo, ya ce zai karɓi wani abu da ya taɓa bata na dukiyar aure ko na kyauta. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi kira da maza daga dukkan mazaje, mu ji tsoron Allah na kiyaye amana Allah akan matansu, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanmu masu kiwo ne, kuma kowannen ku abin tambaya ne akan abin kiwonsa. Wannan kenan. Na yi wannan bayani ne saboda akwai abubuwa da yawa wanda idan suka zo za ku ji su ba daɗi, abin ba a cewa komai. Za kuma mu zo da bayaninsa. Sai na aka ce baka iya gamsar da matarka, to ka karanta wannan. Amma na abin da zan faɗa gaskiya ba rubutuna ba ne. Da abin da na rubuta ina cewa ni na yi shi ko kuma ba zan yi bayani ba, amma abin da na san na gani ya yi min kyau ko kuma na san za a fa'idantu, to nakan ɗauka na kawo muku. Dukkan mu mun taso mun samu ana cewa mata sun kasu gida uku game da lamarin kwanciya. Akwai karija, akwai mutawassida da dakila. Ta tsakiyar ce tafi yawa a rahotannin baka. Gazawa ce a ɓangaren namiji ko ma a wani rukunin matarsa ta faɗa a cikin biyun ƙarshen nan, a ce baya iya gamsar da ita a wurin kwanciya. Kazalika ƙalubale ne a gare shi idan matar ta kasance cikin rukunin farko, dole ne ya zaƙulo yadda zai gamsar da ita. To da me da me ke sa mutum ya iya gamsar da matarsa? Farko akwai buƙatar Bahaushe ya gane cewa ba fa zallar dakili ne ke gamsar da mace ba, sai ya riƙa haɗa da nau'o'i da ya san zai ja mata hankali a shimfiɗa, kuma abubuwan da ya san zai mata in za su kwanta kafin a zo maga kusantaka. Mata da yawa na ƙorafin wannan. Kada ka riƙa ƙin wannan, ko kuma ka ringa ganin wannan tattauna ko kuma irin wannan abin da ake faɗa kana ganin ai kai kawai namiji ne, idan ka tashi kai dai buƙatar ka ta biya, ba maganar buƙatar matarka. Idan kai haka baka kasance mai adalci ba. Abin da yake kawo yawancin mata kuga suna faɗa wani halaye na halaka da wasu biye-biye, yawanci rashin biyar buƙatun mazajensu ne a shimfiɗa. Ya rage wa kansa matsalolin rayuwa, kuma sannan hanyar da ake so mutum namiji ya kasance jarumi, hanyoyin da zai bi namiji ya kasance jarumi, ya zama wanda koyaushe zai iya samun nutsuwar da zai kusanci iyalinsa har ya gamsar da ita, shine aka ce ya rage wa kansa matsalolin rayuwa, domin gwargwadon nutsuwar zuciyarsa, gwargwadon kuzari da isasshen lokacin da zai samu wurin saduwa ko kuma in ce gurin gamsar da ita. Yadda nauyin matsalar ke tsufar da mutum, haka nauyin ta ke hana shi kataɓus a kwanciya, don haka kulawar take taka ce. Na uku, ana nufin ya kula da lafiyarsa. Idan mutum yana kula da lafiyarsa, ba shi da lafiya ya sha magani, kana jin wata matsala ka je asibiti, idan kuma wanda ya shafi irin na gargajiya ne ko na sanyin nan ka nema ka sha. To idan kana yawan kula da wannan, kana kula da lamarin jikinka, to shine zaka ji ka koma daidai, ka cika nagartacce ingantacce. Amma ka ji ciwo haka kawai, ka ji baka samun yadda kake so ka biya matarka bukatarka da sauransu, kawai ka ce wai kai bari ka sha magani, bayan kuma Ko ka sha maganin nan ga damuwa fancil a zuciyarka, kamar dai bayanin da muka yi ne akan matan a baya. Kin ga muna gaya musu matsala.
Gaskiya.
Yawanci yawan matsala da rashin cin cikakken abinci da sauransu shi yake ana su ƙarin gamsuwa da wannan bushewa da me. To su ma mazan hakan take. Aka ce hakan kuma yana farawa ne tun daga nau'in abincin da mutum ke ci zuwa motsa jikin da yake yi. In har aka kiyaye, masana sun ce za a zauna cikin ƙoshin lafiya. Kashe kuɗi ka ci abinci mai inganci kuma ka sha kayan marmari dangin kankana da mangwaro. In babu isasshen kuɗi kuma a ci abinci a ƙoshi, sannan kuma a ringa shan 'ya'yan itace domin yana narkar da abincin kuma yana rage nauyin jiki. Barin ma da daddare ba a son ma'aurata, ko in ce namiji ko mace, a lafiyanta ma ko baka da aure a lafiyance bai kamata a ce in za ka yi bacci ka ci abinci mai nauyi ba. Wannan yana tauye kuzarin ma'aurata. Ko kuma irin ciye-ciyen maiƙo haka ko zaƙi. Shi yasa yawancin maza ma wannan rashin ƙarfin da abin da yake damun su wallahi basir ne, saboda shi maiƙo da zaƙi yana haifar da dawwammamen basir da za a kasa ko duk maganin da za a sha ba za a warke ba, saboda ana wannan ciye-ciyen ba a daina ba kuma ana shan magani. Kin ga ana fitarwa ana kuma ɗauka ne.
Gaskiya.
Ka daina ciye yawwa, zauna sosai ka yi hani'an da abincinka mai kyau ko kuma duk abin da ya samu, sannan haɗe da ganyayyaki. Wannan dai kun ga duk bayani na maza ne, ana gaya musu yadda za su kula da kansu ne. Sannan ka tambayi ƙwararru kan wani irin motsa jiki ya dace ka yi. Insha Allah in ka riƙe hakan zaka ga kana.